'Yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara mu da sake haɗuwa da ku a cikin ci gaba da shirin namu na amsoshin tambayoyinku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar Ma'asuma TV, tare da mai amsa mana tambayoyinmu Said Adam Jibilwa da ni mai gabatarwa Nuhu Yahya Sokoto. Sai da Adam, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu da albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa Yawa, sai na sai da zuwa.
Malamin, sannunku da ƙoƙari.
Ba tare da bata lokaci ba, za mu fara da gabatar muku da waɗannan tambayoyin namu kamar haka. Allah gafarta malam, tambayar mu ta farko.
Na'am.
Malam, ina yawaita yin shakka a cikin sallah, shin ya zan yi?
Na'am, shakka a sallah kenan.
Eh, shakka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shi dangane da tambaya na wannan bawan Allah Malam Nuhu, ya ce yana yau ta yin shakka ne a cikin sallah.
Na'am.
So idan shakkan, kamar yadda malamai suka yi magana akan shakka, idan shakkan ya kai wani waje, ma'ana shakkan ya tsananta wanda ba kullum ko da ya yi ƙoƙarin gyarawa ba za ta gyaru ba, to malamai suka ce kada ya damu da wannan shakka ɗin. Dama akwai sallan da akwai shakkan da a cikin sallah ba a damuwa da wannan shakkoki ɗin, wanda malamai suke ce mai ashukukun lati la yu'tana bihi, ma'ana shakkan da kwata-kwata ba za ka damu da ita ba. A cikin ta kamar akwai shakkan da misali yanzu sai da mangariba sai yana tunanin shin ɗazu na yi sallan azahar da la'asar ko ban yi ba?
Na'am.
Shakka yake da ina kamar mun taɓa amsa makamancin wannan tambayan a baya.
taɓa amsa Sosai.
Yau to sai bayan sallar magariba da isha sai yake tunanin shin ɗazu da rana na yi azahar da la'asar ko ban yi ba?
Na'am.
Sai malamai suka ce to musamman ma in dai dama shi wannan mutumin ba sallah ba ta wuce shi, sai malamai suka ce to ya gina ta kawai akan ya riga ya yi ta.
Na'am.
Yau to wannan shakkan zai damu da ita ba. Ko kuma shakkan da misali juzu'i ne a cikin sallah na yayi ɗaya ko bai yi ɗaya ba, misali ya riga ya tashi ya fara karatun sallah, sai yana tunanin shin ɗazu a sujjada ɗaya ne ko biyu ne?
Na'am.
To malamai suka ce ya gina ta akan sujjada biyu kawai a wannan lokacin.
Na'am.
To yana da cikin wayannan shi wannan su shakka din, malamai suka ce ba a damuwa da wannan shakka din kwata-kwata a cikin sallah.
Na'am.
Sai dai bayan idan mutum ya yi kuma zai zo ya yi sujudu sahawi insha Allah. Allah ta insha Allah da fatan wannan tambaya ina ga ya zama wadi insha Allah.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta biyu, yake cewa ala gafarta malam, menene hukuncin yin iqama a cikin sallah?
To shi ikama a cikin sallah, Malam Nuhu, ba wajibi ba ne.
Na'am.
Ma'ana kiran ta da ikama da ita ma kanta kiran sallah, al iqama wal azan, duka wayannan da ikama da kuma ta da kiran sallah ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Sai dai suna da lada mai matukan muhimmancin gaske, Malam Nuhu.
Na'am.
Suna da lada sosai a cikin sallah. Kun ga sometimes mutane idan suka ji irin wannan a ce ai wannan ba wajibi ba ne, sai kaga mutum ya ce tunda ba wajibi ba ne ba zan ba yi shi ba kawai.
Sosai da
To ta iya yiwuwa wannan abin da ka bari shi zai cike maka wani gurbin wajibi in a cikin sallah baka sani ba. Saboda shi ai lada dan adam ba za mu ce lada ta mana yawa ba, ban mu da ayyukan da ma za mu kwaci kanmu haka a wajen Allah subhanahu wataala, sai dai tausayin Allah da rahama Allah. To lalle dai kama ba wajibi ba ne. In ka ga dama sallah azhar za ka yi, za ka iya zuwa ko kai niyya ko kai takbiratul ihram. Shi wannan takbiratul ihram wajibi ne a kamar mutum ya zo kawai kan da duma sai ya ce Allahu akbar sannan ya fara sallah. To wannan takbiratul ihram ita take wajibi, amma sauran malamu ba wajiba bace, kamar ikama da wannan da azan kenan da kiran sallah.
Kiran sallah da Na'am.
Eh. Allahu ta'ala a'lam.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ala gafarta malam, sai tambayar mu ta gaba yake cewa malam, na ɗauki azumi sai na ji ina jin yunwa sosai. Shin zan iya karya wannan azumin da na ɗauka?
Masha Allah.
Kila yanayin zafi ne yake misali.
Shi azumi idan ka ɗauka, idan na nafila ne, kana iya ajiye azumi. Amma idan azumin, akwai azumin da misali ta iya yiwa na ce ya Allah idan har ka bani abu kaza ranar Alhamis mai zuwa, kaga na ayyana rana ko Yau kai din na bakance ce ranar kaza.
Na bakance.
To idan wannan ranar ta zo ka ɗauki azumi, to ba kai saka ajiye wannan azumin ba. Ko kuma azumin Ramadan, ba kai san mutum ya ajiye azumin Ramadan ba, kaga wajiba ce. Ko kuma azumin ramuwar Ramadan, Ita ma mutum bai sai aje wannan azumi ba, kaza kenan, kaza na Ramadan. Misali ana bi na azumi, na zo ina yin ramuko, to na ramuko har na ɗauka sai na ji ina jin yunwa, to ban san aje wannan azumin ba. Amma sauran azumi na nafila, misali na waye gari ne sai na ji kawai zan yi azumin nafila, sai na ji ina jin yunwa, ta wannan malamai suka ce babu laifi, mutum zai iya ajiye azumi. Amma ya zama azumi a azumin ma'ayyani ne, na ce ma'ayyani ma na ayyana ranar da zan yi. Misali in ce yanzu in Allah da na yi alkawari ma Allah subhanahu wataala, Laraba mai zuwa zan yi azumi, sai laraban ta zo, to a wannan laraban ka ga ka ɗau azumi, ko da kana jin yunwa, to ba za ka ajiye wannan azumin ba saboda ka ayyana wannan rana din. To da ita ne sauran azumin wajibai, idan an ɗauke su lalle ba a karya su haka. Allahu ta'ala a'lam.
Ya tambayar mu ta gaba yake cewa, Allah gafarta malam, shin idan mace za ta yi wanka, shin dole sai ta kwanci kitson da yake kanta?
Wai wankan tsarki kenan?
Eh, wankan
Na idan ita dangane ga shi wankan tsarki, idan mace za ta yi wanka, in dai har ta tabbatar da cewa in ta zuba ruwan zai shiga ciki. Kun fahimta ba da nu? Idan misali yanzu idan ta zai zama da ta zuba ruwa, wannan ruwan zai shiga ciki, to babu buƙatar sai ta tsefe gashin ta, ba wajibi ba ne.
Idan har zai shiga cikin wannan
Eh, zai shiga, eh, in zai har zai shiga ciki, ta tabbata zai shiga cikin kanta, to wannan ba wajibi ba ne sai ta wanke kanta, sai ta kunce wannan kitso ɗin nan da ta yi. Idan kuma ya zama da ba zai shiga ba, ta tabbata kuma zai shiga, kaga yanzu akwai irin kitson ribon da mata suke Yawa, eh, no, ba kaza, akwai wani zare da suke ɗinke da shi.
Kiran wannan na kalaba kenan. Ne wanda suke sama roba haka sai su
Yawa, eh, to kaga irin wannan babu yadda za a yi gaskiya ruwa ya shiga ciki. Zai yi kyau mace idan za ta yi wanka da irin wannan kitson a kanta, gaskiya ta tsefe wannan. Amma dai sauran ne babu irin wannan, ina in dai har ta tabbatar, ko shi ma ka zaba, idan ta tabbatar cewa zai shiga in wannan kitson ribon ɗin da suke na zare ɗin nan da suke Yau akwai na zare, akwai na ba, in ta tabbatar zai shiga, to insha Allah za ta iya, ba sai ta kunce shi ba.
Tunda akwai nazari, akwai na roba.
Amma ta san ba zai shiga, gaskiya za ta kunce shi. Insha Allah, Allahu ta'ala a'lam.
To wala Allah ya saka da alkhairi. Sai dai masu sauraron mu da kallon mu, saboda yanayi na lokaci, ina ganin anan ya kamata mu dakata, sai kuma zuwa wani satin idan Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya sake kaddara mu da sake haɗuwa da ku. A madadin ni mai gabatarwa a Nuhu Yahaya tare da shi sai da Adad Jibilwa, muna muku fata alkhairi, sai an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.